Jama'a masu kallon tashar NTA Hausa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na shirin Fashin Baki, wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa, inda muke gayyato muku masu ruwa da tsaki daga fannoni da dama domin tattauna da su kan lamuran da suka shafi ƙasa. Shirin Fashin Baki na wannan makon zai tattauna ne kan ƙoƙarin da gwamnatin tarayya take wajen inganta tsaro a ɗaukacin Najeriya baki ɗaya. Sunana Suraj Ilyasu Ruma, wanda ni zan jagoranci wannan shirin tare da
Ni Shehu Abubakar nake. Masu kallo da sauraron mu, barkamu da kasancewa a daidai wannan lokacin yadda za ku kalle mu tare da bakon namu yadda zai ƙara warware zare da abawa.
Sanin kowa ne tsaro shine ƙashin bayan cigaban kowace al'umma, domin kuwa dukkanin ƙasar da bata da tsaro, to ko shakka babu dukkanin wasu harkoki na gudanar da harkokin rayuwar yau da kullum zai kasance cikin cikas. Kowace gwamnati tana ƙoƙari wajen ganin cewa ta inganta tsaro, domin kuwa ta hanyar wannan tsaron shine ita kanta gwamnatin za ta samu ƙarfin gwiwa na gudanar da harkokin mulki. Bisa ga wannan dalili ne sa shirin Fashin Baki na wannan mako zai tattauna kan wannan muhimmin batu. Domin tattaunawa kan wannan muhimmin batu, muna tare da ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a ɓangaren tsaro, wanda kuma gogagge ne a harkokin gudanar da harkokin tsaro a Najeriya. Ba tare da na cika ku da dogon surutu ba, bakon namu shine Major General Muhammad Tijjani, Major General Ahmed Tijjani Jibrin mai ritaya, wanda kuma shine tsohon mai baiwa ministan tsaro shawara. A ɗaya ɓangaren kuma bakon namu basarake ne, domin kuwa shine Matawallen Rano. Ranka daɗe, gabanin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za mu so ka ɗan yi mana ainihin da takaitaccen bayani kan irin mukamai da kuma ayyukan da ka gudanar a rundunar sojin ƙasar nan ciki da wajen Najeriya.
Jama'a, assalamu alaikum. Na gode da wannan dama da aka bani na fito a wannan program mai albarka. Sunana dai kamar yadda aka faɗa shine Major General Ahmed Tijjani Jibrin mai ritaya, ni ne kuma Matawallen Rano. So kafin mu bar aiki dai, na yi rajistara a Nigerian Defense Academy.
Magatakarda.
Magatakarda na ɗaukan
Kwalejin horar da ƙananan hafsoshin soja da ke Kaduna.
Kwarai da gaske.
Then ta Jaji kenan?
A
Kaduna, ta Kaduna,
NDA.
Sannan kuma na yi kaman Chief of Military Intelligence, wato babban director mai kula da leƙen asirin ƙasa na sojojin ƙasa na soja, don akwai na ruwa, akwai kuma na Sama.
sama.
So na riƙe wannan. Bayan haka na yi General Officer Commanding 2 Division, na zama babban hafsa mai kula da runduna ta biyu wanda take a Ibadan. Then na zo kuma Army Headquarters, a nan ma na yi babban hafsa mai kula da fannoni wanda suka shafi dokoki da sanin ya kamata a nan. So bayan na bar aiki, na fara aiki a Ministry of Defense a matsayin mai ba wa ministan tsaro shawara. Na yi aiki da Janar Bashir Salihu Magashi da kuma His Excellency Muhammadu Badaru Abubakar har lokacin da ya bar aiki. So a yanzu ina zaman kaina ne, kuma muna ɗan sa ido da sa hannu a abin da ya shafi ɓangaren siyasa.
Ranka daɗe, duba da irin wannan ƙwarewa da gogewa da dukkan masu saurare za su tabbatar da cewa ka san abin da ake nihi da tsaron ƙasa ciki da waje, domin ko ka taɓa riƙe muƙamin babban darakta na ainihin kula da leƙen asiri na soji, wanda duk wani nuku-nuku ainihin ka san shi. Yanzu za mu so mu ji, shin ya kake ganin ƙoƙarin gwamnati mai ci yanzu wajen magance matsalar tsaro? Domin za ka ga cewa ana ta bin fuskoki da dama nan da can domin daƙile tsaron, to kuma sai ka ga ana fuskantar matsala. Yanzu idan muka dibi kamar shiyar arewa maso gabas, wato yankin su Borno, Adamawa, Yobe, Taraba da sauransu, da za mu ga cewa kusan Boko Haram ne ta yi ƙamari.
Yayin da gwamnati ta nemi ta shawo kan wannan matsala, ana dab da kawo ƙarshen matsalar kuma sai banditry, masu sata mutane domin karɓar kuɗin fansa, da masu sata shanu da sauran suka bullo daga shiyar arewa maso yamma, kusan fannin da ka hito.
Sosai.
To za mu so mu ji, ranka daɗe, ta yaya kake kallon irin waɗannan matsaloli na tsaro nan da can?
Okay. So ya kamata dai jama'a su san cewa a kamar shekara 3 da suka wuce, a sha'anin tsaro ya zama abin damuwa a ƙasar nan sosai sosai. Saboda kowa ya sani a lokacin ka ce za ka kama hanya ka yi tafiya daga Abuja ko zuwa Kaduna ko zuwa Lokoja, ko kuma daga Kaduna za ka tafi Birnin Gwari, ko kuma daga Kaduna za ka tafi Funtuwa da makamantansu. Abu ne wanda yake mai wuyan gaske, saboda mutane ana tare su a hanya, a sace su, a yi garkuwa da su. Sannan a can ɓangaren Maiduguri da wuya ka ji an yi kwana ɗaya ba ka ji an ce 'yan ta'adda sun kai farmaki wajen sojojinmu, sun kashe su da yawa, sun ƙwace makamansu, sun kore su daga wajen da sauransu. To amma daga shigowar wannan gwamnati an sauya salon yadda ake fuskantar yaƙi ɗin, wanda yake da an fi ba da ƙarfi wajen amfani da sojoji da makaman sojoji. Sosai aka ga cewa ai akwai sauran ɓangarori na tsaro kamar su DSS haka da police da su 'yan civil defense, su ma suna da gudunmawa da za su iya bayarwa. So sai aka zo aka haɗo su, aka yi haɗa abu wanda ake kira kamar task force haka. So in ka je, yes, in ka je Maiduguri headquarters na haɗin kai, shi sa ma aka saka wa yaƙin take Operation Haɗin Kai. So saboda an haɗa kowa da kowa ne, ya zo da 'yan DSS ɗin da police da 'yan civil defense da kuma mutane da suke ba da gudunmawa, civilian da ake kira civilian JTF da sauransu. So sai aka haɗa aka yi wannan gangamin. So hakan da aka yi ya taimaka wajen hanzarta daƙile duk aikace-aikace da wayannan 'yan ta'adda suke yi. Kuma a tsakanin sojojin ma, sojojinmu na sama, sai aka zo ana haɗin kai da su sosai. Da kamar sojoji na ƙasa za su tafi yaƙin su ba tare da sojojin saman sun san abin da ake ciki ba. To amma yanzu ba yadda za a yi a ce sojojinmu na ƙasa za su je su yi wani kai wani farmaki wani guri ba tare da sojojinmu na sama sun sani ba, saboda su ma za su ba da tasu gudunmuwa, ko daga farko kafin sojojin ƙasan su je, ko kuma bayan sojojin ƙasan sun je, in za su bar wajen su kuma sojojin sama sai su je su far musu. So wannan ya taimaka sosai sosai. So kuma a haɗin gwiwa da maƙotanmu kamar su Chad da makamantansu, to akwai shi ma wani muhimmin haɗin gwiwa da aka yi ake kira National Joint Task Force. So shi ma yana taimakawa wajen tabbatar da cewa wanda suka gudu daga nan an daƙile su a hanya, ko kuma wanda suke so su shigo an daƙile su a hanya. So wannan ya taimaka sosai wajen samun sabuwar rawa wanda sojoji suke yi don tabbatar da cewa an kawar da wayannan
Kawo ƙarshen matsalar tsaro.
'yan ta'adda. So saboda haka kuma duk da wuya kaga an kai hari sai an daɗe, an daɗe. Amma yanzu ana kai musu hari ba a bari su su dinga yi Kamar da suke yi da, sai dai mu dai mu ta kare kanmu.
kamar da.
Amma yanzu an daina haka. Yanzu sojojinmu a kowane lokaci da dai an tabbatar da cewa an san inda suke, so sojoji za su je, ba za mu jira su za su zo ba, sai dai mu mu je mu kai musu yaƙi ɗin. So wannan ya taimaka ƙwarai da gaske. Kuma kowa ya sani yanzu za ka tafi Kaduna ba tare da wani matsala ba. Komai dare za ka tafi, za ka bar a Kaduna ka tafi Birnin Gwari ba tare da wani matsala ba, da za ka bari ka tafi Lokoja da makamantansu. Can a wajejen Zamfara shi ma an samu ci gaba sosai wajen aikace-aikace da su jami'an tsaro suke yi.
Bari in ce Major General kenan. Koko ta ɓangaren da ka fara ambata na Matawallen za fara kira na
Duka ne.
To, mu kalli magana da kai ka a cikin bayanin ka ɗan haɗa ka ce akwai kyakkyawan dangantaka tsakanin Najeriya da haka ma irin su ƙasar Chadi da sauran yadda ake haɗaka wajen samar da tsaro. To wannan shine ya tuna mun ita Najeriya ko musamman sojojin Najeriya da muke kallo, ana kallon su a matsayin ruwa ne ga mai taru. Dole su ba, dole 'yan koma su ba da guri, saboda in aka ce magana sojojin Najeriya a ƙasashen Afirka an kai ƙarshe. Wannan shine ya ba ku dama cewa aka samu nasara a waje kamar irin su Sierra Leone, kamar irin su Liberia, kamar irin su Sudan da sauran makamantansu. Sakamakon gwanin cewa da gogewa da kuke da shi. Shin menene ya kawo jinkiri yanzu a Najeriya wanda har yanzu ake kwan gaba kwan baya na ganin cewa samun tsaron ya tabbata ko kuma bai tabbata ba, musamman a waɗannan jihohi wanda mu na arewacin Najeriya muke fama da shi baki ɗaya?
To, kaga dai da farko kana dai nufin wato cikas da ake samu wajen daƙile wannan matsala
A kawo ƙarshen matsalar tsaron
Kawo ƙarshen
take So ka gani, na farko akwai sha'anin makamai.
gaba ɗaya.
Don kaga makaman nan ba mu muke yi ba, ana zuwa a siya ne. Yawanci mutane sun ɗauka kamar za ka je kasuwa ne kawai ka biya kuɗinka ka ɗauko. Yawancinsu in ka je za a baka shekara 2, wasu har sama da haka kafin a kawo muku. So sai dai za ka je ka sai tsofaffi, kuma tsofaffin nan yawancinsu ba za a daɗe ana amfani da su ba. Wannan za ka ce ka saya, za ka sai ka biya kuɗi ka yi komai sannan a fara ƙera maka shi. So ƙera wannan kuwa ba ta kwana ɗaya ba ce ko shekara ɗaya ma, wasu sai sun kai shekara 2. So kaga wannan yana jawo mana matsala. Da gashi za ka ji an yi budget an ce a sai kaza da kaza, kuma an ba an duk abin da ya kamata a yi na siya an yi, to amma ba za a gan su sun zo ba. So saboda wannan lokaci da yakan ɗauka a yi, to wannan yana kawo mana cikas hakika. Sannan bayan haka kuma na'urori na leƙen asirin ƙasa da kuma jirage wanda yake mutane ba sa ciki, kuma su ma na leƙen asirin ƙasa ne, kamar drones kenan da sauransu.
Jirage marasa marasa matuƙi, na'am.
So dukansu su ma in ka je ka yi oda ɗin nan ba za ka je ka ɗauka ba, sai ka jira lokaci ya yi kafin zai ka ɗauka shekara ɗaya da rabi, wasu shekara 2 da dama. Yanzu akwai wasu makaman namu da muka biya tun lokacin Janar Buhari yana president a nan, har yanzu ba mu gama karɓan su ba, ko kuma ba mu gama karɓan kayayyakin da za mu yi aikin su ba, suna nan da ɗan dama. So bayan wannan kuma muna samun matsala wajen munafukai a cikin sojojinmu, tsira-tsirai ne. Ana ta ƙoƙarin a samo su waye wannan. Don yadda suke cutar mu shine muna tare da su, sai an shirya za a kai farmaki wani guri sai su kira 'yan ta'adda su gaya musu ce to ga sojojin Najeriya nan masu yawa kaza, masu yawa kaza, za su taho lokaci kaza, ga hanyar da za su bi da sauransu. So kaga duk wanda za ka yaƙe shi ya san lokacin da za ka taho, ya san hanyar da za ka bi, ya san manufarka, to ba ka da wani kataɓus fa da za ka yi. So kuma irin wannan munafukai sun haɗa har da mutanen da ake tsare su, mutanen Al'ummar gari, har da waɗansu daga cikinsu wanda
Al'ummar gari kenan.
Wato informers kenan.
yake ba su da kirki suna yin haka. So kaga wannan yana kawo mana koma baya sosai. Mun rasa rayukan sojojinmu da kayayyakin aikinmu da dama akan irin wannan. So za su ce ga kunan zuwa, ko kuma su su gaya muku a nan a nuna akan cewa su zo kamar suna ba da, dan ana amfani da mutane wajen neman labarin sirri. Za su zo suna kamar sun samu labari cewa lalle lalle akwai 'yan ta'addan nan a waje kaza kuma ga yawansu da sauransu, so ku je. To shi komanda zai yi shirye-shiryen shi na zuwa yaƙe su akan haka, saboda daman mutane suna ɗaya daga cikin hanyoyi da ake samun labari na sirri. So sai kun je ba kowa a gurin, idan kuna dawowa a muku kwanton ɓauna a hanya, a kakkashe mutane da a karɓi makamai. So wannan shi ma babban matsala ne, yana damun yaƙin nan da muke yi na sunkuru a arewa ta gabas, a arewa maso yamma da arewa ta tsakiya da har a kudu. Muna samun matsala a irin wannan. Bayan haka akwai matsala ta bama-bamai da ake haɗawa da hannu. So kaga wannan ba wuya sun haɗa su, sun je sun yi training nasu sun yi. So yawanci ɗin idan an ba mu labari mara Da tasiri ka je baka same su a gurin ba, in kana dawowa su za su zo su yi muku kwanton ɓauna. In kuka ce za ku gudu kuma ku je ku shiga inda suka sassaka wayannan bama-bamai. So wannan abu gaskiya yana damun mu, amma ana ta ƙoƙarin hanyoyi da za a kawar da wannan babban matsala, don in ba a kawar da ita ba za a ci gaba da samun matsaloli. Don akwai ɗaya daga cikin matsalar yanzu, mataki da gwamnati ta ɗauka na ƙara yawan rundunar sojoji za ta taimaka wajen yawa.
Adadin soja, na'am, da ba su horo na irin yaƙi na zamani.
Sannan kowa ya san cewa yaƙi da ake yi yanzu ba irin yaƙi da aka saba yi na yau da kullum ba ne tsakanin sojojin wannan ƙasa da wancan sojojin wancan ƙasa, ba haka ba ne. Wannan yaƙi ne wanda ya kamar na sunkuru ne. Yawancin mutanen da muke yaƙa ɗin nan suna tare da mu da safe da rana, ya ta hulɗa da su, su ji abin da ake, kuma bayan haka su koma can su dinga yaƙan mu. So wannan suna wasu daga cikin cikas da muke ta samu wajen tabbatar da cewa an gama da wayannan wato
Wannan 'yan ta'adda.
'yan ta'adda da kuma masu satan mutane da garkuwa da su da sauransu, da kuma karɓan kuɗin fansa da makamantansu.
Domin karɓar kuɗin fansa, na'am. To ranka daɗe, a matsayinka na tsohon janar kuma gogagge a fannin tattaro bayanan asiri, ta wace fuska kake ganin ya kamata a ce ire-iren ku, tunda kuna da dama, ku tuntuɓi gwamnati domin ba ta bayanan sirri na hanyoyin da za a bi domin magance irin waɗannan matsaloli na informers, waɗanda za su iya ko a cikin jami'an sojin suke ko sauran jami'an tsaro da ma cikin mutanen gari, domin ganin cewa an shawo ƙarshen wannan matsalar, domin matsalar tsaro yana ɗaya daga cikin abin da ke ci ma al'ummar Najeriya tuwo a ƙwarya?
Ƙwarai da gaske. So maganan samun labari na sirri yana da mahimmanci sosai, domin duk yanda za ka yi kai a matsayinka na kwamanda ba za ka iya wani shirin yaƙi ba idan baka da cikakken jawabi akan mutanen nan da za ka je ka yaƙa, guda nawa ne, kuma ina suke, kuma wane irin kayayyaki suke da shi.
Ina suke, makamai suke da su, na'am.
Kuma bayan haka menene manufar wajen da kake so ka je ka same su, menene manufar wannan, duk sai ta wajen labarin asiri. So kamar da na faɗa daga baya, dole ana amfani da mutane. So mutanen da suke wajen wanda yake mu sojoji ya kamata da kuma farar hula a faɗakar da su su fahimta akan cewa suna da babban aiki na gayawa sojoji a zirga-zirgar da waɗannan 'yan ta'adda suke a wajajensu. Saboda in sojoji suka san haka, to sun san abin da za su yi, kuma su daina gayawa su 'yan ta'addan cewa ga sojojinmu kaza za su bi kaza da sauransu. To wannan yana aiki ne akan ciyamomi na local government da kuma shugabanninmu na addini da na gargajiya da kuma sojoji manya da suke aiki a wuraren da suke. Don yawancin mutanen ba a faɗakar da su ba, ba za su fahimta, sai su zata wannan ba ruwansu, aiki ne na jami'an tsaro, ba za su yi ba. To sannan kuma ana so a samu leƙen asirin labarin na leƙen asirin ƙasa, dole a sai jiragen nan. Suna nan wasu ba mutane a ciki, wasu da mutane a ciki.
Marasa matuƙi.
So ya zama dole don ko ina ka duba yanzu yaƙe-yaƙe da ake a duniya da su aka fi amfani. Saboda ba ma za a asarar mutane ba, za a tura su, za a tsara su yadda za su je su kawo abin da ake so kuma su dawo. Su dawo. Wasu ma tun suna can za su dinga turo labarin cewa ga abubuwa da suke faruwa. So ka ga yin haka yana taimakawa. So sha'anin leƙen asirin ƙasa, wannan yaƙi da muke ciki a turanci ana ce asymmetric warfare ne. Kuma a Hausa yaƙi ne dai wanda yake ba na wanda aka saba da shi yau da kullum ba.
Da shi ba.
To shi muhimmi abin da yake muhimmi a kan shi ne labari na asirin na sirri, da shi ne za ka iya amfani da shi. Don in ba ka da wannan labarin ba ka isa ka bar inda kake ba ka tafi wani guri.
Na'am.
Duk wayannan mutane da muka ce ɗin nan suna munafukai ne suna sauransu, in aka bi hanya ta neman labarin sirri za a iya kama su. Don akwai na'urori da dama da ake in kana wayarka ana sauraron ka. Don wasu haka kuma suna intanet ana monitoring nasu, su ma ana sanin abin da suke faɗa da sauransu.
Na'am.
So wayannan duk ɓangare ne na Leƙen asirin ƙasa. So kaga abu ne wanda yake kuma na yau da kullum, kuma ba wai sojoji ba ne kawai, mutane ma dole su san da haka. So in dai aka inganta wannan abun, to za a dinga samun labari na sirri wanda zai dinga taimakawa kwamandoji, manya-manyan sojoji da suke kula da rundunoni, su san yadda za su tsara yaƙin su ta yadda za a samu nasara.
Yanzu ya kake gani irin wannan ci gaban? Za ka ga cewa shin ya zuwa yanzu mun kai matakin da ya kamata a ce mun kai na yin amfani da irin waɗannan kayan yaƙi na zamani da kuma wannan na'urorin tattara bayanai na sirri da kuma waɗannan jirage marasa matuƙa ɗin? Ya za ka ya zuwa yanzu, yallaɓai, ya za ka ga cewa shin muna gab da isa wurin koko da har yanzu akwai sauran abubuwan da ya kamata a ce masu riƙe da madafan iko su yi domin tabbatar da ganin cewa an magance wannan matsala?
No, ai muna da su da yawa fa. Muna da su da yawa. So amma matsalar shine muna buƙatar ƙari, domin ƙasar nan tana da faɗi da yawa, kuma har yanzu akwai dazuzzuka da babu tsaro a ciki. Sannan akwai filaye maka-maka da sauransu. Mun san dai su Sambisa da sauransu, akwai dazuzzuka wajen Kaduna, wajen Zamfara da sauransu. To wayannan, balantana cikin Arewa ta Tsakiya. To wannan matsala babba ce domin ba tsaro a wajen, so da an kori mutanen nan sai su je wajen su ɓuya. So muna da wannan makaman da dama na wanda yake ba bil'adama a ciki ɗin, jirage ɗin da kuma wanda bil'adama suke tuƙa, wanda duk na neman labarin sirri ne. So ana buƙatan da yawa ne, kamar da na gaya ma, ƙasar ce wajen da muke faman yaƙi yana da girma sosai sosai. So mutum ba zai iya ba, dole sai da jirage ɗin. Jirage ne za su je maka. So akwai su, to amma ana buƙatan a ƙara. Kuma kamar yadda na gaya ma, ƙarin ba je ka ɗauko ba ne ka biya ka ɗauko, a'a. In ka je ka biya nan zai ɗauke wani shekara ɗaya, wani shekara 2 kafin ya zo. Amma muna da su, mun kai gacin muna amfani da su kuma suna taimakawa. Ana buƙatar dai a ƙara ne.
Bari in ce ni mata ɓangaren abin gaɗan farar hula, saboda bari in ce Matawalle. Abin da nake so kai maka masu kallon mu bayani ko ƙarin bayani akan shi shine, na tabbatar da cewa rundunar sojojin Najeriya tana da wata ma'aikata da ake kira ta DICON, wadda take ƙirƙiro kuma take ma yin makaman nan. Shin wa'annan makamai da take yi su ba sa iya tarbe matsalar da Najeriya take fama da su, sai an tafi waje domin a siyo waɗanda suka yi nasu inganci, ko ko ta yaya abin yake?
To, DICON ita an yi ta ne tuntuni don ta dinga yin ƙananan makamai da kuma harsashi. So kuma tun lokacin da aka yi su ɗin suna yi, amma a yanzu an daɗa bunƙasa aikinsu saboda akwai doka da gwamnati ta bayar na ba su dama su shiga haɗin gwiwa da yarjejeniya da manya-manyan kamfani na duniya masu ƙera makamai iri-iri. So yawancinsu yanzu, wasu daga cikinsu har sun fara aiki a Kaduna. Suna da factory nasu, suna da ma'aikatansu, suna yi a ƙarƙashin DICON ɗin. So ita DICON ita ce umbrella, kamar lema ta wayannan manya-manyan ma'aikatu na duniya da suka zo. So kuma abin da ake ƙoƙarin a yi shine, kaga za su kawo mashin-mashin na yin wayannan abu. Wayansu sun fara kawowa. Sannan bayan haka kuma za a ma'aikatan da za a ɗauka namu ne, 'yan Najeriya ne, nasu ƙalilan ne. So ana koya wa 'yan Najeriya yadda za a dinga yin irin wannan makamai. So wannan magana tana da muhimmanci don in ka lura ko ina a duniya, duk ƙasar da ka je ta zama jaruma akan kare kanta da kuma taimakawa su, suna ƙera makamai. So kaga kenan mataki da gwamnati ɗauka na bunƙasa aikace-aikace na wannan ma'aikata babban abu ne wanda yake zai taimaka wa Najeriya na yin kayayyakin da take buƙata da kuma har sayarwa ma ƙasar waje. So yanzu an bunƙasa aikinsu, suna da yarjejeniya da manya-manyan ma'aikatu na duniya masu ƙere-ƙeren makamai. Waɗansu har sun fara ƙera makamai ɗin kuma sojojinmu suna amfani da shi. To kamar da na gaya ma, sha'anin ƙera makamai ko a waje ne ko a nan ba abu ba ne na kwana ɗaya ko biyu, yana ɗaukar lokaci mai yawa.
To dole ne a zai ɗauki ɗan lokaci kafin aikinsu a fara jin daɗin abin da gwamnati ta yi a kan dako. Amma gaskiya gwamnatin nan ta yi ƙoƙari wajen tabbatar tun da ake da kawai an bar su ne kawai su dinga yin harsashi da ƙananan makarantu, amma yanzu a'a, an ba su dama su shiga haɗin gwiwa, kuma sun shiga haɗin gwiwa da manya-manyan kamfanuka, kuma sun fara aiki a Kaduna. Kuma in Allah ya da ba da daɗewa ba za a fara jin daɗin wannan abu da aka yi.
To, kafin in ba abokin aiki na dama, da Allah kada abin ya zama na ɗan shifa a kan shi. A cikin bayanan ka kayi magana cewa mafi yawancin 'yan ta'addan nan sun samu ƙwarewa yadda suke yin wannan makami ko kuma wannan bam ɗin na hannu. A kawo yanzu na tabbatar da cewa rundunar sojan Najeriya tana da waɗanda suke samar da bayanan sirri, ko kuma jami'an tsaron Najeriya suna da waɗanda suke samar da ingantaccen bayanan sirri na kafin abu ya faru ma zai kasance cewa sun shaida ma mafi yawancin mahukunta a kai. To mu kalli cewa yanzu ga mu a Maiduguri ko kuma ga mu a jihar Zamfara, inda aka sami irin waɗannan gurare da ake ƙera waɗannan local abubuwan da ake yi domin wanda suke fashewa. To kawo yanzu duk wanda kuka kama ko kuma wanda aka kama da irin waɗannan abubuwan, me ake musu? Kuma abin kuna daƙile shi ne ko a'a har yanzu yana ƙara samun ci gaba na samun fasahar da ake ƙirƙirowa domin a riƙa cutar da al'umma da wannan local abin da ake haɗa na da suke fashewa?
Ok, to kaga magana biyu ce, da yadda muke fama da wannan makaman kansu wanda sojojinmu, yawancin wanda sojojinmu suke shiga su mutu da sauransu, ba mu san waye suka yi ba. Amma wanda aka kai farmaki aka kama masu ƙera makamai a irin wannan bama-bamai ɗin na hannu da bindigogi da sauransu, duk wanda aka kama ana kai su gaban hukuma, saboda laifi ne a tsarin kundin mulkinmu ya zamanto kana ƙera makamai ba tare da kana da license ba, ba tare da sanin gwamnati ba. Ana kama yawancinsu ana kai su kotu domin su facing shari'a. To amma na tabbata kuma 'yan leƙen asirin ƙasanmu ana ƙoƙarin a samu yawancin wasu daga cikinsu wanda laifin nasu ba yawa, don a amfani da wannan ilimin da suke da shi na ƙera makamai ɗin domin mu ma mu inganta ƙoƙarin da muke mu dinga ƙera makamanmu. Amma duk wanda aka kama shi ya yi an cutar da mutane, ana hukunta shi. Amma wanda an kama su ba tare da lokacin sun hukuntar da wani ba, amin sun cutar da wani ba, kamar factory ne aka samu, to ana amfani da wayan nan domin su ƙara mana ƙarfin gwiwa ta hanyar da za mu dinga ƙera namu. So abin da ake yi kenan na wannan ɓangaren.
To ranka daɗe, samar da ingantaccen horo yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka domin daƙile wannan matsala ta tsaro, domin ko muddin jami'an rundunar sojin ƙasar nan suna samun horo da ƙwarewa, hakan zai taimaka musu wajen fuskantar abokan gaba. Domin sau da yawa za ka ji labarin cewa kusan waɗansu daga cikin makaman da su waɗannan abokan gaba 'yan ta'adda suke amfani da su, wasu jami'an tsaron ma za ka ji sun ce su ba su riƙe da su. Kuma irin yanayin horonsu za ka ga cewa kamar waɗanda suka je cikin makarantu wanda aka ba su horo. Ya zuwa yanzu, ta amfani da irin waɗannan bayanai idan gaskiya ne, wane ƙoƙari kake ga ya kamata a ce rundunar sojin ƙasar nan ta yi wajen ba zaratan sojojin nan horo yadda ya kamata domin fuskantar matsalar nan?
Sosai, akwai su da dama. Kaga kamar da na faɗa ɗazu, yaƙin da muke fama da shi ba yaƙi ba ne na yau da kullum, a Turanci ana ce conventional, ba irin shi ba ne. So yanzu za a ga cewa ana ta horar da bataliya bataliya. Da ana yi ma kaɗan kaɗan ne za a ɗiba a je a horar da su, amma yanzu bataliya sukutum ake ɗauka a je a musu training, abin da ake kira special forces. That's wanda ake train ɗinsu na musamman. So shi wannan training na special forces yana taimakawa sojoji su fahimci yadda za su dinga samun galaba a kan wannan suke da suna 'yan ta'adda, don samu nasara a kansu cikin sauƙi. So akwai training da ake yi na special forces, bataliya bataliya ake yi. Da yawanci kamar da faɗa mutane ake ɗauka, yanzu suna yi bataliya bataliya, kuma yana taimakawa har muna samun gudunmawa daga ƙasan waje su zo a haɗu da mutane na masu horar da Sojojin namu na nan a haɗu ana nan ana ta ƙoƙarin yi don a horar da su su fahimci yadda za su ringa amfani da makamai. Kuma kamar yadda kai maganar makamai, yawanci saboda Allah ba mu cika ganin wayansu makamai daban da wanda muke amfani da su ba da wannan 'yan ta'addan suke amfani da shi yawanci, saboda sukan saci wasu daga wajenmu, muka samu matsala da su suka samu dama sukan ɗiba wayansu, kuma wayansu suna sacewa su kai musu. So makamai ne wanda ba wani makami wanda za mu ce a wannan mu ba mu da irin shi da sauransu. A yawanci su duk irin wanda muke amfani da su da kuma wanda aka yi da hannu, saboda abun nan suna da tsada. To yanzu ka ce za su yi amfani da kuɗi sai zai yi wuya. So amma hakika horar da jami'an tsaro, musamman sojoji, a wannan special force, wannan training na musamman ana yin shi akai akai akai. Na ji an yi kusan shekara 3 ana yi akai akai, ba kamar da ake da tsire-tsire ba, kuma bataliya bataliya ake zuwa a yi.
Na'am. To ranka daɗe, ina ganin Shehu, gabanin kai mashi tambaya za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun zo sai a ɗora. Mai kallo, idan yanzu kake tare da mu, muna nan dai ne a cikin shirin Fashin Baki wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke Abuja, Najeriya. Muna kuma tattauna ne kan ƙoƙarin da gwamnatin tarayya take wajen magance matsalar tsaro. Bakon namu kuma shine Major General Ahmed Tijjani Jibrin, tsohon mai baiwa ministan tsaro na ƙasa shawara. A ɗaya ɓangaren bakon namu shine kuma Matawallen Rano. Kamar koyaushe a daidai sanda muka zo nan gaba mukan je hutun takaitaccen rabin lokaci wanda za ku lalubi akwatunan wayoyinku domin wayar salularku domin kuma ku ba da taku gudunmawa. A dakace mu, muna nan dawowa.
Abokiyar rayuwa da za ta sanya maka karsashi da annashuwa, ilmantarwa.
A darasinmu da ya gabata mun yi wasulan Hausa.
Idan ka ƙudura cewa ga inda kake son ka kai, to ya kamata ka yi ƙoƙari ka kai wurin.
Faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Zamo 'yan gida ɗaya. Tun da ka bani sirrikanka da kai nake yin ɗawainiya.
Barin jiran ki dai dan ki zo na kalle ki gimbiyar Hausa. Sirri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa.
NTA Hausa, jagorar sauran tashoshin da ke yaɗa shirye-shiryensa da harshen Hausa a duk faɗin nahiyar Afirka.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, 'yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Barkamu da dawowa. Idan yanzu kuke tare da mu, muna nan dai ne a cikin shirin Fashin Baki wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa. Muna tattauna ne kan ƙoƙarin da gwamnatin tarayya take wajen magance matsalar tsaro a Najeriya. Bakon namu kuma shine Major General Ahmed Tijjani Jibrin mai ritaya, wanda shine tsohon mai baiwa ministan tsaro shawara. A ɗaya ɓangaren kuma shine Matawallen Rano.
A kamar koyaushe a daidai sanda muka zo irin wannan gaba, mukan baiwa masu kallon mu dama na su ma su shigo su ba da tasu gudunmawa, walau su yi tambaya kan batun da muke tattaunawa a kai ko kuma su ba da tasu gudunmawa. Muna kira ga dukkan wanda zai kira ya kasance ya yi magana kan batun da muke tattaunawa a kai, kana kuma ya nesa da akwatin talabijin ɗin shi ko ya rage sautin, domin ta haka ne zai ji mu mu ji shi. Lambar da za a tuntuɓe mu a kai ita ce 07077812914. Zan maimaita: 07077812914. Sai kuma ɗaya lambar ita ce 09071149423. Zan maimaita: 09017149423. Ga kuma lambar nan a akwatunan talabijin ɗin naku. Shehu, gabanin mu fara amsa kiran waya, ɗazu za ka yi ma Janar tambaya, sai kuma ka tai hutun takaitaccen rabin lokaci.
General, abin da nake so in tambaya a daidai wancan lokaci, zan so ne ka yi ma masu kallon mu da sauraron mu, shin kawo yanzu wane irin nasara kake hasashe gamayyar jami'an tsaronmu na sojoji da sauran rundunar tsaro da muke fama da shi sun samu akan wannan yaƙi da suke da 'yan ta'adda?
To ina ga kiran waya nan, Shehu, bari mu fara ansa gabanin ya ansa tambaya.
To.
Salamu alaikum. Ina ga mun rasa wannan. Bari mu ɗauki wannan mu ga. Hello?
Assalamu alaikum.
Hello?
Kamar wannan shi ma dai kamar rasa shi kenan.
Ina ga sai dai ku sake kira, kusan mun ɗan fara samun tangarɗar network.
Haka ne.
Ina ga ranka ya daɗe za ka iya ka fara amsa tambayar gabanin wani kiran ya shigo.
Kafin mu ci gaba da samun kira.
Ok, to nasarori, an samu nasarori da yawan gaske, saboda in dai kuna sauraron labarai za ku dinga jin cewa akwai 'yan ta'adda da dama wanda suka yi miƙa wuya, suka yi saranda. Suna da yawa, dubbansu da matansu da 'ya'yansu sun zo sun miƙa wuya, sun yi saranda a cikin akwai program.
Na'am. Ga wannan na da yauwa.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Suna da inda ake kira.
Eh?
Suna da inda ake kira, ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka dan na ji kamar kana kusa.
Inda hali ma ya fita daga gurin.
Ko ka ta daga wajen da kake.
Suna Jikan Shehu Ɗan Fodiyo, ina kira daga nan Abuja.
To.
To Jikan Shehu Ɗan Fodiyo daga Abuja, me gudunmawarka a cikin shirin?
Da farko dai ma Janar barka da zuwa Matawallen Rano, sannan kuma da dukkaninku baki ɗaya ne muku barka da zuwa da fatan alheri.
To muna godiya. Janar na jinka.
Masha Allah.
Madalla.
A ni nawa shawara ne zan bada dangane.
Na'am. Muna tare da kai, Jikan Shehu. Hello? To Jikan Shehu, in kana jin mu sai ka sake kira, kuma ina ga kaɗan dai kashe sautin akwatin talabijin ɗin koma inda hali kaɗan yi nesa da shi, ta haka ne za mu ji ka ka ji mu, saboda kana ɗan sauraron maganar da kake yi.
Eh. Eh, ba dole sai ya tsaya kusa da akwatin talabijin ɗin shi ya saurari abin da yake cewa ba.
Eh, shi ne. Gaskiya ƙwarai da gaske.
Eh, in dai ka fita ɗin insha Allahu za mu ji ka, kuma babban baƙonmu yana jin ka zai amsa maka tambayar ka. So gabanin wannan lokacin ai General yana mun ƙara samun wani kiran.
Eh, na ga
Yana amsa tambaya akan yadda nasarorin da rundunar
yana
Ƙwarai, so kamar da na ce an sun yi saranda suna da dama.
sojojin ta.
Kuma a wannan abu yana faruwa ne.
Ina ga janar ga yi haƙuri, ga Jikan Shehun nan kila ya sake da.
Na'am, na'am.
Hello?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da kwana.
Yauwa, barka ka dai. Da wa muke magana?
Yawa. Har ila yau dai Jikan Shehu ne ya dawo.
Jikan Yauwa, to muna tare da kai, Jikan Shehu.
Yawa.
Ka yi magana kai tsaye.
Jikan Shehu, kaman idan kana saurare na yanzu, eh, kaɗan matsa daga akwatin talabijin ɗinka ne.
Daga wajen shi ne. Daga wajen shi ne, eh wallahi.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Jikan Shehu, yi magana kai tsaye.
To, nawa shawara ne nake son in ba Janar da dukkan ma sauran masu ruwa a tsaki a harkar tsaro.
Na'am.
Mm.
Shawarar da nake son in ba da shine, wato ina son ya kamata a yi ma sojojin Najeriya magana cewa idan suka fito suka shigo cikin mutane civilian, ya kamata su ma su zama civilian, su dinga kaskantar da kansu kuma su dinga haɗa kansu da sojoji kamar yadda muka san sojoji a da. Za a ga suna wasa da mutane, ana komai da sauransu. Za a ga mutane ma ana zuwa barikin soja, sojoji suna ba mutane filin noma da wasu abubuwa, suna ba da kuɗaɗe, ana musu kiwo cikin gari da sauransu. To amma yanzu sai ga sojoji in sun shigo cikin gari, a slight abu suke, dan ƙaramin abu suke nema wanda kawai za su ci mutuncin civilian. To ya za a yi a ba su bayanan sirri? Yanzu misali, abin da nake so in kawo a nan shine, ni ina cikin jami'an tsaro na kamar in ce kato da gora misali na unguwarmu. Ni ne vice chairman namu.
'Yan sintiri, eh.
Abinda muke, yaran da muke kamawa ma waɗanda masu shaye-shaye da masu ta'ammali da makamai da masu da wiwi. Amma at the same time kuma in ba su ne ba, lokaci muna jawo su a jiki. Wani lokaci zai ce muna ba su da kuɗi, mu ba su kuɗi, mu yi kaza, mu sa su wani aiki, ko da ba musu aiki sai mu sa su aiki, mu ba su ɗan ci wani abu. Daga za su ce mana, "Oga, akwai yan daba wuri kaza, akwai tsawa ne sun sai wiwi kaza kaza," kuma exactly za mu je mu kamo su. To amma yanzu sojin Najeriya sai ga mutum sun shigo da jiniya wa jiniya tsarin cikin gari, suna ta ta suna su fiki motar wani su wuce. In suka gogi motar mutum ma, in ka fito kai magana su yi ma duka. Ta kaka za a yi mutane su ba su haɗin kai? Shi janar ina ganin ya san abin da nake nufi, ya gane. Wallahi idan suka yi haka ko cikin Zamfaran nan yanzu za a ga mutum mai kuɗi mai hali a ya bar ƙauyen su ya dawo cikin garin Gusau saboda ba yadda zai yi, an kore su, an dame su. Amma duk sun san inda mutanen nan suke, sun san inda suke, sun san abin da suke ciki. To mutanen nan suna complain cewa idan suka kama ma mutum, sojin za su zo su anshe shi kuma su walakantar da mutum. So abubuwan nan suna nan da yawa, ya kamata a zo su zama civilized, su zama civilian su ma kansu, su shiga cikin mutane. If possible, in akwai wani abu ma kaman dan kyautatawa, su dinga mutane kyautatawa, suna jawo hankalin su, wallahi za su samu bayanan lafiya lau. Har da informant ɗin nan, informant ɗin nan ai ba aljanu ba ne, mutane ne, suna nan cikin su, suna nan cikin mutane. Za a ga mutum miya shi ta canza yau, ko kuma ya canza riga, ko ya sai mashin ko wani abu, ka san ko bai da sana'an komai. Saboda haka mutanen gari sun san su, amma ba a ba su haɗin kai. Akwai waɗanda yake in suka nuna ma informant, daga baya za a zo a kama su a alakatar da su. Idan janar suka yi aiki da wannan idean, wallahi za mu ci nasarar wannan abin bi izinin Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To mun gode sosai.
To Janar, kaji tambihi akan Jikan Shehu.
Jawabi. To gaskiya mun gode maka sosai a Jikan Shehu. Magana da kai tana da mahimmanci, kuma na tabbatar da cewa haka yana faruwa, shi sa kai wannan jawabi. Amma sojoji sun ɗauki ma'amala da farar hula babban abu ne, shi ya sa kowanne runduna katarar akwai ofis musamman na hulɗa da farar hula da jama'a da ake yaƙi a wajensu. So amma ka san duk inda ka tara mutum, so sai ka sami bara gurbi. Ba na tabbata ba duka ba ne masu yi, to amma dole ka samu bara gurbi. To wayannan bara gurbi ɗin nan aka ce wake ɗaya ɓata gari, to su suke a ɓata sunan sojoji. To amma na tabbatar maka cewa za mu sanar da manya-manyan hafsoshi, tun da ɓangaren ku wajejen Zamfara ne, zan iya musu magana in gaya musu ga koke-koke da mutane suke kawowa. Saboda haka ku lura da abubuwan da sojojinku suke in sun shiga gari, su kyauta dangantakarsu da farar hula wanda suke aiki a wajejen garinsu da sauransu. Domin maganar ka faɗa tana da muhimmanci. Duk sanda kake wa mutum in yana ci maka mutunci, za ka ga cewa kuma ba shi da daraja a wajenka. So insha Allahu zan sanar da manya-manyan hafsoshi na wannan waje wanda yake mun san su, za mu gaya musu su kula da yaran su in sun fito. Saboda kaga akwai military police, a aikinsu ne sojoji, police da ke cikin soja, aikinsu ne irin sojoji masu yin irin wannan ɓata gari ɗin nan, don a kama su a hukunta su, kuma sun san cewa lalle za a hukunta su ɗin. So na tabbatar maka, Jikan Shehu, zan sanar da manya-manyan hafsoshi na area ku, ba ma area ku ba ma da sauran areas, domin a sanar da su, a tabbatar da cewa in sun fito din ana bin su, ana ganin abin da suke, wanda suka yi kuskure a dinga hukunta su. So mun gode ƙwarai da gaske, Jikan Shehu.
Eh, to ai
So wancan nasarori da muka yi magana bayan wanda suke saranda, kuma akwai manya-manyan su da dama, musamman a arewa maso yamma da aka kakkama. Yawancinsu suna kotu ana shari'a, kuma akwai da dama wanda yake an same su da laifi an hukunta su. So bayan wannan kuma Sansaninsu da da ba ma iya shiga, ana samun matsala kamar su Sambisa da sauransu. Yanzu an shiga wajen an tarwatsa su. A can gefen tafki, a saman tafkin Chadi da da sojojinmu ba su cika zuwa ba, yanzu sansaninsu wajen duk an tarwatsa su. So wannan ya ba sojoji dama su dinga yin aikace-aikacensu ba tare da matsala ba. Sannan bayan haka, kamar yadda da ake samun matsala na safara a cikin garuruwa haka, daga gari zuwa gari da sauransu. Saboda yanzu akwai patrol da sojoji suke yi, duk wanda yake tafiya zai ga sojoji da patrol nasu da ɗan sansani da sukan yi, saboda a tabbatar da cewa an ba mutane dama su yi safararsu duk lokacin da suke yi. So wannan ma ana samun nasara sosai. So bayan haka kuma akwai haɗin kai da mukan samu, da ba a samun shi sosai. Yanzu ana samun haɗin kai sosai tsakanin sojoji da mutanen ƙungiyoyi haka wanda suke nagari, kamar 'yan sa kai da akan faɗe su, 'yan vigilante da makamantansu. So shi ma yanzu ana ƙoƙarin a tabbatar da an san da su, kuma ana samun haɗin kai a wajensu wajen samun labarai na sirri da makamantansu.
Na'am, to ranka daɗe, ni wani batu da zan so ka ɗan yi mana ƙarin haske shine za a ga cewa akwai wasu wurare da dama inda ake zamnawa ɗin nan, wasu masu ta'addancin su yi saranda saboda sun ji matsi bayan da za su yi. Wasu ma saboda ko abincinsu ya ƙare ko suna ga cewa dai gwamnati tana ta kashe su, sai su zo su ce sun miƙa wuya a yi sasanci. To amma da dama wasu wuraren kaɗai za ka ga an yi sasancin amma kuma ba a anshi wa'annan makamai na su 'yan ta'addan ba, wanda daga baya za a ga cewa sun zo suna ba su ɗaukan mutane yanzu gaskiya wurare da dama, amma za su je su hito da makaman nan su tsaye da mutane, kai za su sa ka caje kanka, su anshe duk kuɗin da ke wajenka da wayoyinka, su ce ma ka ci gaba. To ko sun sai in garin ka da kusan kamar har yanzu akwai rina a kaba, me hikima haka?
Sojoji ne suke haka?
A'a, su 'yan ta'addan wanda misali za ka ga kamar wanda za ka ga wasu kwamandoji a misali in ce a jihar Katsina, sai su ce su sun zo suna son a yi sasanci, wanda gwamnati za ta zo ta shirya taro a yi sasanci, amma ba za a anshi makaman waɗannan 'yan ta'addan da aka yi sasanci da su ba. To daga baya kila wasu zan iya cewa ɗin kamar ɓata garin daga cikinsu su ma sai su zo an yi sasancin, amma wani lokaci sai su ɗan dinga zuwa gehe-gehe suna tsaida mutane kan abubuwan hawa, ba su ɗauka su su shiga daji da su, amma dai za su anshe duk abin da suke tare da shi.
Na gane. To ka san dai da farko akwai muhawara akan maganan ma sulhu gaba ɗayanta da 'yan ta'adda. Akwai wasu sun riƙe tsauran ra'ayi akan cewa bai ma kamata a yi wani maganar sulhu da ɗan ta'adda ba. Duk wanda aka ce ɗan ta'adda ne shi, duk inda aka same shi kawai a bindige shi. Wanda kuma suka yi saranda a kai su kotu. Ko maganan akwai wani operation namu na sojoji da ake yi, an mishi laƙabi da Operation Safe Corridor. To akwai muhawara a kai. Wasu sun ga cewa bai kamata ba, mutumin ya ta karkashe mutane. An kuma san cewa ya yi ta karkashe mutane, kuma ya zo ya ce yanzu ya tuba, a zo kuma a ce wai za a zo a koya mishi sana'a ya koma cikin jama'a. Har wa'insu ma suna cewa ya kamata ma wasu a mai da su su zama sojoji su dinga taimaka. To akwai muhawara akan wannan abu. Wannan fili namu ba zai iya ba mu lokaci da za mu gane su ba.
Gaskiya ba zai ba mu lokaci ba, gaskiya ne ranka ya daɗe.
To amma kamar yadda ka faɗa, ka san yawanci in an zo maganar su ɗin nan, gwamnoni su suke shugabancin wannan abu, ba sojoji ba ne.
Na'am.
Sojoji dai za a ce musu to ga rawan da za ku taka, amma gwamnoni su suke shirya. So waɗansu gwamnonin suna yin yadda ya kamata kuma ana samun sauƙin abun. Amma wasu akwai matsala sosai. Yanzu kamar maganganu da ake ji ana cewa an ba 'yan ta'adda su je aikin hajji da makamantansu. To ka ga wannan ai babban matsala ne. Duk wani sulhu da ake so a yi kuma ya zamanto a ce gwamnati ce za ta ba wa ɗan ta'adda kuɗi ya tafi hajji, ko kuma a ba su maƙudan kuɗi. Abin da ake so a hana su kuɗi, a hana su abubuwan da za su samu na cin abinci da makamai da sauransu, kuma ana ba su kuɗi, ana musu irin wani abun, kaga gaskiya magana ce mara daɗi ko kaɗan.
A takura su.
So ina fata gwamnoni wanda suke da matsaloli irin wannan A kiyaye, domin hakikanin gaskiya jama'a ba sa jin daɗin wannan abu. To amma dole ne idan mutum ya saranda, saboda akwai abin da ake kira Geneva Convention, wannan dokoki ne na yaƙi na duniya da duk wanda ya saranda kar a kashe shi, a karɓe shi hannu biyu. So yanda kuma za a yi da shi to ya danganta ƙasa da ƙasa, amma mutum ya saranda a karɓa. So wayannan da suke zuwa ɗin nan a yi sulhu da su. So kaga suna ɗaukan dama ne su samu abin da gwamnati za ta ba su. So kaga gwamnati ba ta da control abin da kuma za su yi daga baya.
Za su koma, gaskiya ne.
So amma shi yasa in za a yi sulhu ɗin ya zamanto cewa an ƙwace makamansu. Duk wanda za a yi sulhu da shi, in dai za a yi sulhu da kai, duk wanda ba zai zo da makamin shi ba, to ba wanda mutum ne da za a yi sulhu da shi ba. Don bai kamata ba a ce a yi sulhu da mutane kuma su koma daji da makamansu, to wanne sulhu aka yi? Saboda baka da control a kansu. Duk abin da suka ga dama shine za su je su yi. Lokacin da za su yi wani abu baka wajen.
Gaskiya ne.
So ina sulhu a wajen? So duk wanda in dai za a yi sulhun, in ta zama dole za a yi ɗin, don ni a matsayina ni ban yarda da wannan maganan sulhun ba. Saboda sulhu ɗin nan ba abin da ke kawo illa fitina. Saboda in ka yi sulhu da mutane baka da control, za su koma dajinsu, za su koma da makamansu, za su ci gaba da abin da suke yi. So duk wannan tare da yake so a yi sulhu da shi sai su zo a yi sulhu, amma ku ba da makamanku. Sannan ku gwamnati ta taimaka muku ku san yadda kuka tafi da rayuwarku. Amma a bar ku koma da makamanku, a bar ku ku koma daji. Ta kaga akwai matsala a nan.
Gaskiya ne.
So gaskiya bayan da za a iya yi da wannan abu sai dai wasu wanda suke yin wannan sulhu su tabbatar da cewa duk wanda kai sulhu da shi ka karɓi makamin shi kuma kar ya koma daji. Dole ka san inda manufar da za ka, hanyoyi da za ka bi kai controlling ɗin zirga-zirgar shi, especially a area da ake.
To sarar da kafin ni in ci gaba da tambaya ta, zan so ka ƙara maimaita lambobin nan tukunna, sannan sai in ci gaba da tambayar da zan yi.
Lambobin su ne 070, duk da ke akwai su da akwatin talabijin ɗin, amma 07077812914, 07077812914.
Haka.
Duk da yake ma kai Shehu ina gafa kaman lokacin da aka ɗiba mana ɗin
yana nema ya kawo jiki. To bari in yi tambaya ta ta kusa da ta ƙarshe kenan zan ce.
ya ma dai kawo jiki gaskiya. Yi tambaya ɗaya.
A General, mu kalli Najeriya.
Na'am.
Najeriya yanzu ta dawo a tafarkin demokaradiyya sama da shekara 20 da wani abu da suka gabata.
Sosai.
Idan kuma muka kalla za mu ga cewa mafi yawancin yanzu inda suke tada ƙayar baya, za ka ga cewa either sun shigo daidai lokacin nan suna da ƙarancin shekaru, bata wuce 1 zuwa 7 ba, sai kuma aka ɗauki waɗannan shekarun, za ka ga cewa yanzu suna da wajen aƙalla wajen shekara 20 ko kuma gab da suka shekara 20.
Na'am.
Kuma yanzu idan dukkanin idan na kalla ko na hasasa daidai, mafi yawancin mutanen da kuke kama, wanda rundunar sojoji ko jami'an tsaro ke kama, wanda duk kuka nuna, za ku ga matasa ne.
Ƙwarai.
Shin ya kuke kallon cewa waɗannan matasa waɗanda suke da yunƙurin tada ƙayar baya kuma suke gudanar da wannan ayyukan na ta'addanci, ta wace hanya za ku iya bi don ganin cewa kun shigo da su jikinku don ganin an kare wannan ta'addancin, kada a ƙara shiga irin a haifi da hakukuwa sai zama an ƙara hakukuwa a ciki?
So wannan matsala ce wanda yake sojoji ba su da ruwa da tsaki a kai sosai. Wannan matsala ce ta gwamnati. Saboda ka san sha'anin yau da kullum a kowace jiha, kowane yanki, tabbas ne sai gwamnati.
Na'am.
Gwamnati.
Assalamu alaikum, ga wani kira nan kaman.
To, assalamu Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Ina yi ma masu gabatar da wannan shiri barka da wannan lokaci.
Na'am, to muna tare da kai, a gulguje suna da inda ake kira saboda lokaci.
Sunana Muhammadu Sani daga Zaria.
To Muhammad Sani daga Zaria, me gudunmawarka?
Shi ma babban bako na musu zuwa.
To babban bako na jinka, jina na jinka.
Tambaya da nake so na yi shine, a daidai lokacin da gwamnati take ƙoƙari wajen daƙile wannan matsala ta tsaro, shin Najeriya ba za ta yi amfani da hikimomi da dabaru da ƙasashen da suka ci gaba suka bi wajen daƙile wannan matsalar tsaro ta hanyar amfani da fasahar zamani?
Na'am. Na'am.
Duba da cewa mafi yawan kayan aikin da sojojin Najeriya suke amfani da su, za su ga kayan aiki ne wanda yawancin su 'yan ta'addan ma suna ɗauke da makaman da ya fi waɗannan.
Na'am.
So me ya kamata gwamnati ta yi? Da fatan za a tashi lafiya.
To Muhammad Sani, to wato da General zai baka wannan.
Ansa, Janar, kusan
To, mun gode ƙwarai a Muhammadu Sani. Abu ne inda kana tare da mutum daga farko, mun nuna akan cewa sha'anin amfani da fasaha iri-iri ba wannan gwamnati ba ta sa sojoji su yi amfani da su. Ana sayen jirage wanda suke tafiya ba mutane, suna kawo labari na sirri. Sannan ana amfani da yanar gizo da na'urori na zamani sosai don a ji abin da ake magana ta waya da makamantansu. So bayan haka kuma akwai motoci manya-manya masu sulke wanda yake ko ka harbe su ba za su ji ba. Kaga ana amfani da su. Akwai riguna ma masu sulke da ake sayawa sojoji din suna amfani da shi. Duk wannan abu ne na zamani don soja in ya tabbatar da cewa an ka harbe shi harsashi ba zai shige shi ba, to zai ba da ƙwazon shi yadda ya kamata. So bayan wannan akwai sababbin makamai wanda ake amfani da har na maganar sararin samaniya, wanda yake gwamnati tana taimakawa don sojoji su samu suna amfani da shi. So amfani da fasaha hakika ana yi. To amma ka san na yi magana cewa in ba ku kuke yin makaman nan ba, samun su da yawa yana da wuya, ba lokaci ɗaya ba ne. Dole ne kawai sai dai a yi haƙuri har su zo. Amma hakika gwamnati tana
Na'am, to Janar, saboda lokaci, kusan cikin minti 1, me saƙonka ga al'ummar Najeriya dangane da harkar tsaro da ta'addanci?
To, saƙona dai shine jama'ar Najeriya su san cewa wannan yaƙi da ta'addancin nan ba ya aiki ba ne kawai na sojoji ko na jami'an tsaro. Wannan aiki ne wanda yake yana kanmu dukkan mahalukin Najeriya. In dai kai ɗan Najeriya ne, kana da hannu ruwa da tsaki a wannan abu. Za ka taimaka na baya da labari na sirri, za ka taimaka na yabawa sojojin sun yi abin kirki, musamman a gidan 'yan jaridu da makamantansu, su dinga tabbatar da cewa abubuwa na rawar gani da sojoji suka yi an nuna wa duniya ta sani. Don lokaci-lokaci su kamar Defense Headquarters suna faɗan labari na nasarori da sojoji suka samu. So ya kamata irin wannan a faɗa jama'a san cewa sojojinmu suna ƙoƙari, sannan kuma abin da 'yan ta'addan suka yi a daina bayyana shi da yawa, wanda yake yana tsoratawa mutane.
To Janar Tijjani, Janar Ahmed Tijjani Rano, muna matuƙar godiya da kai da ka baiwa gidan talabijin na NTA Hausa lokacinka. Da fata idan dama ta samu, duk da yake akwai ɗimbin tambayoyin da ya kamata a ce mun yi maka saboda amfanin masu kallo, sai dai lokaci ya. Da fata idan dama ta samu muka sake gaito ka, za ka zo ka ba da taka gudunmuwa. Muna matuƙar godiya.
To, na gode ƙwarai da gaske nima da kuka bani dama muka tattauna wannan muhimmin abu. Kuma masu sauraro, assalamu alaikum.
Mun gode ƙwarai. Jama'a, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Fashin Baki na wannan makon. A madadin shi bakon namu Janar Ahmed Tijjani Jibrin, tsohon mai baiwa ministan tsaro shawara kuma Matawallen Rano, da ni da na jagoranci shirin, Suraj Illa Surma, da kuma
Ni Shehu Abubakar nake ma ɗimbin masu kallon mu da sauraron mu fatan alkhairi, da fatan cewa za mu haɗu a wani makon don ganin wani babban bakon namu yanda shi ma zai ƙara ba mu haske akan maudu'in da za mu tattauna. Nake addu'a Allah ya mana arzikin mu haɗu a wani makon lafiya.